KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin sa su tabbata ga annabin sa, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, a yau muna 21 ga watan Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan uku miladi Annabi Isa alaihi salam shekara 2025, wanda a daidai wannan yammaci muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Larix mai albarka. Da idan masu sauraro na biye, jiya mun kwana cikin Suratul Nisa aya ta 35 ko? Yau za mu tashi aya ta 36 idan Allah ya so. Na'am, ni Allah ya ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Na'am. Jiya mun ji bayanai abin da ya shafi sulhu da kuma yadda cewa mazaje su Allah ya ɗora ma jagorancin mata, sai su yi ta haƙuri, da kuma yadda sulhu yake kasancewa. Allah tabaraka wa ta'ala, idan ana bin shawarwari da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mutane, in suna bin dokokin da Allah ya ɗora musu, a yawan sakin mata da mutuwar aure da tashridin yara, ma'ana a wargaza family, duk zai sauƙi. Yana da wahala idan kun bi matakai da Allah ya bi wajen saki, ko sakin mace ba a sakin da sai dai kaza, kuma saki guda za a yi mata, kuma ta zauna ta yi idda gidan shi mijinta, sannan a yi kaza, a yi kaza. Matakai ne masu tsauri in ana bi, ba a saki cikin hushi, ba a kaza, ba a kaza. Amma duka mukan sa kafa mu shure wannan dokoki na Allah, sai mu yi abin da muka ga dama. Saboda haka ba Hitintunu suna ta damun zawarawa, ba su kyarguwa. In mata sun isa aure, wasu yan to neman aure sai ya ga mace tana shakkar ta aurewa ne saboda an san mai aure sakina. An gane? Ya'ya ga su suna ta tozarta, ana samun rigingimu, mutum ya saki mace ya watsi da 'ya'yanta, saboda haka sai a ga ba su kallo ne da kima, ba su mutunta shi. An gane? To duka wannan a ƙasa, musamman mu a ƙasa Hausa, wannan abin yana da yawa. Mu adda addini ko mu muke keta, muke yan abin da muka ga dama da addini, muke abin da ake cewa karya dokokin. Amma da za mu dawo mu bi abin da Allah ya tabaraka ta'ala ya ɗora mu a kai, to ba za mu samu irin wannan matsaloli ba. Yau kuma Allah tabaraka ta'ala za mu ji ya dawo da mu abin da ya shafi asalin haƙiƙanin abin da Allah ya sa halicci ɗan adam. An gane? Shine bauta. Saboda haka Allah yake cewa wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da komai. Wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu kuma a kyautata musu. Wa bizil qurba, haka nan ɗan uwa makusanta kyautata musu. Wal yatama, a kyautata ma marayu. Wal masakin, haka nan su ma talakawa miskinai wanda ba su da shi. Wal jari zil qurba, haka nan abin ga makwabci na kusa shi ma a kyautata mishi. Wal jari junubi, da makwabci shi ma nesa. Wasahibil jambi, da makwabcinka wanda yake na kusa. Wasu suka ce mata, kamar da za mu ji, kuma suka ce a wanda Allah ya haɗa ka tahiya da shi ko zama tare da shi. Wa sabili, da ɗan hanya ko kuma baƙo. Wa ma malakat aymanukum, da abin da damarku ta mallaka. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah bai son mutum mai yawan alfahari, mai yawan takama da ɗaga kai. To wannan kun dubi ayan nan, akwai gaɓoɓi daban-daban. Ku dubi ku gani. Na farko dai bauta Allah, kyautata ma iyaye ko a ɗan uwa makusanta, marayu, miskinai, makwabci na kusa, makwabci na nesa, makwabci abin zama ko abokin zama, ɗan hanya, da kuma abin da dama ta mallaka.
Ka kai don neman
Wasayal ashara ko wasiya guda 10 da Allah tabaraka ta'ala yi, in kun dube su wasiyoyi ne guda 10. Duk wanda ka ɗauka darasi ne mai zaman kanshi, duk wanda ka ɗauka darasi ne mai zaman kanshi. To sai yake cewa Allah bai son masu takama ko masu alfahari. Suwaye? Sai ce allazina yabkhaluna, su ne marowata, masu rowa. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna umurni da ayi rowa. Wa yaktumuna, kuma suna ɓoyewa, ma atahumullahu min fadli, abin da Allah ya ba su na falala. Allah ce to a hakan wa atadna lil kafirina azaban muhina, lallai mun yi tanadi ga wanda na kafirce, wanda na butulce ma Allah, azaba mai girma, wato azaba ta wulaƙantarwa. Saboda haka wannan wasaya za mu karanta, sai Allah ya sa da ɗaya bayan ɗaya gwargwadon hali, mu ji menene ya tabbata, ko kuma menene magabata, ko menene Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake kira a kansu ko ya fassara su, ko menene magabata suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ko me fahimtar magabata dangane da su. Na'am, sai ce wa abudullah, ay wahiduhu wa ati'uhu, shine ma'anarsa, ku kaɗaita Allah da bauta kuma ku bi Allah. Wala tushriku bihi shay'a, kar ku shirka da Allah. Akhbarana Abu Hamid Ahmad bin Abdullah As-Salihi, anbana Abu al-Hasan Ali bin Muhammad bin Abdullah bin Bashar bin Bashran, akhbarana Ali Abu Ishaq Abu Ismail Muhammad bin Muhammad الصفار، أخبرنا محمد بن منصور أحمد بن منصور الرمادي، أخبرنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون الأودي عن معاذ بن جبل، شيني دغ معاذ بن جبل رضي الله عنه، الله يقرأ masa yarda, قال ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wa sallam ala himari, na kasance ina a goye bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dora ni akan jaki, ya hau jaki ya dora ni, muna tare. Fa qala, sai ce ya ta gari a wata riwaya ala himari, anan kuma kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam kawai faqat.
Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: atadari ya Mu'adhu ma haqqullahi ala nasi? Ya kai Mu'adhu, ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Allah na da haƙƙi akan bayinsa don shi halicci abinsa, ko ba haka ba? To wani haƙƙi ne? Menene haƙƙin? Ya tambayi Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayinsa, akan mutane? Shine sai yake cewa, qala, sai Mu'azu ya ce: qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai na ce Allah da manzonsa su suka fi sani. Qala, sai ce: haqquhu wa alaihim an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayansa shine su bauta mai, kar su haɗa shi da kowa. Haƙƙin da Allah ya ɗora ma kowane ɗan adam, kowane ɗan adam da Allah ya halicce shi, to haƙƙin da ya ɗora mai kenan, ya bauta mai shi shi kaɗai, kada ya haɗa shi da kowa wajen bauta. Sai sake cewa: atadari ya Mu'adhu ma haqqun nasi ala Allah idza fa'alu dhalika? To ya kai Mu'azu, yanzu ka san haƙƙin Allah akan mutane, to ka san menene haƙƙin mutane bisa ga Allah tabaraka wa ta'ala idan su mutane suka aikata abin da Allah ya ce su suka bauta mai shi kaɗai, ba su haɗa shi da kowa ba? Ka san me haƙƙin su akan Allah? Allah ya yanki wani haƙƙi. Malamai suka ce to haƙƙin mutane akan Allah wanga sanannen abu na ko? Allah da ya halicci mutane yana da haƙƙi akan su, wanda babu ko jayayya. Amma kai da adam ne haƙƙin ka akan Allah? Ni kai wa Allah balle kace kana da haƙƙi? Eh, an gane? Aga sai malamai suka ce to wannan haƙƙi da ake da yake Allah adalin sarki ne, a shine haƙƙi na cika alƙawali, kuma haƙƙi na tafadduli, ma'ana tafaddulan, falala ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ga dama ne shi da kanshi ce to tun da kai kaza na baka kaza. Kamar ubangida ne da yaronsa, walillahi al-masalul a'la. Ya yanka mai albashi: wani, in ka bi ni a aikin da muke yi, zan maka aure, zan biya ka albashinka, kuma zan maka aure, zan ware maka wuri naka, zai ma kaza, zai ma kaza, duka mai gidan nan ya cika maka. Bayan ka bi shi duk abin da ce zai maka ya maka, akwai sauran abu? Yana baka albashin, akwai sauran abu? Babu saura ko? Sai ɗaya to cewa ne kamfani na wuri kaza na baka shi, ai ba alƙawari ko baka cancanta ba, ko ba haka ba? To don mutane su gane, Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci mutane, mutum baka da wani hakki a gurin Allah wanda kai za ka ce kana bin wannan hakki, sai dai idan Allah ya yanka maka falla, Allah ya ga dama ya ce to da falala ta na yi ma kaza. To da falala Allah, Allah ya ce duk wanda ya bauta mai bai yi shirka da shi ba, to a za mu ji abin da Allah zai mishi. Shine yake cewa wannan hakki na Allah tabaraka wa ta'ala ko na mutane da Allah ya yanka ya ba su. Qala, sai ya ce: qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai Mu'az ya ce ni kan ban san hakkin da mutane suke da shi akan Allah ba, Allah da manzonsa su suka fi sani. Qala, sai ya ce: fa inna haqqan nasi ala Allah, ka sani cewa haƙƙin mutane akan Allah tabaraka wa ta'ala na falala da ya yi musu ya ba su, Allah yu'azzibuhum, kada Allah ya azabtar da su, shine duk wanda ya bi Allah bai yi shirka da Allah ba. Allah yu'adhibu ta Allah yu'adhib man lam yushrik bihi shay'a, ko Allah kar ya azabtar da duk wanda bai yi shirka da shi ba. Allah ya yanka wannan hakki ya ba su. Kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, ubangijinka Allah madaukakin sarki ba ya saba alƙawari, in yi alƙawari cikawa yake. To saboda haka duk wanda ya mutu bai shirka da Allah ba, an gane, duk wanda bai taɓa yin shirka da Allah ba, Allah zai sanya shi aljanna. Wannan alƙawari ne Allah ya yi. Da Allah ya yi alƙawarin, qala fa qultu, sai Mu'azu ya ce, qultu, sai na ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, ala ubashshar nas? To in to in wa mutane bishara? Ba zan wa mutane bishara ba manzon Allah, in faɗa musu? Sai manzo Allah ce da shi, qala da'hum ya'maluna, rabu da su su yi aiki. An gane? Wata riwaya ce a rabu da su, idan fa yattakilun, in ka faɗa musu za su dogara ga cewa ai wannan alƙawarin Allah musu, tun da ya ban shirka ni ban sallah ba, ban koyi, ma'ana ba na koyi, ba zan yi ayyukan da zan shiga aljanna ba, ai na riga ina da garanti aljanna, Allah ne garantin aljanna in dai ban shirka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to basu, kakka faɗa musu, in ka faɗa musu sai su koma su kwanta su ƙi Ibada, su ƙi ayyuka wanda za su ɗaga. Ai aljanna ma hawa ce ko? Eh, aljanna ma an sa kana so darajat, hawa hawa ne, ka samu wurare daban-daban, ma'ana masauki mai kyau na sama. To saboda haka kar a faɗa musu don kar su kwanta su yi bacci. Wa qawluhu ta'ala.
Aljanna nawa ta?
Aljanna Tana da yawa.
Guda nawa ne?
Akwai jannatu adani, akwai jannatu kaza, akwai jannatu kaza, sai mun yi ƙididdiga. Aljanna tana da yawa. Akwai jannatu na'im, duk Allah ya kawo cikin Qur'ani. Wasu malamai sun rubuce rubuce akan su, suna da yawa. Akwai firdaus ko? Allah ya samu dace. Saboda haka wa qawlu wa bil walidaini ihsana. To mun ji yanzu magana abin da a muhimmancin bauta ma Allah da tauhidi, garanti kana da aljanna, Allah ya lamunce maka aljanna. Da misli hada falyamal al-amilun. Saboda haka mutane a nisanci shirka, kowa ya iya ƙoƙarin sa ya ga bai shirka da Allah ba. Na'am, bai samu aljanna. To Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ay barran bihima wa atfan alaihima, a zama ana yi musu biyayya, ana tausaya musu, shine wa bil walidaini ihsana. Ai ahsinu. Haka nan mun riga mun yi bayani ji abin da ya shafi su iyaye, cewa Allah ta'ala ya magana wurare daban-daban akan kyautata ma iyaye, kyautata ma iyaye, har a ce ma wajen magana ma taka ƙasa ƙasa maganar su, da kakkace musu ofin, kakkai musu tsawa, in kana abin da ka sassabta musu. To wannan dai shine. In suna buƙatar abinci ka ci da su, dan suna buƙatar, mahaifinka ko mahaifiyarka na buƙatar aure, ka aurar da ita, mahaifiyarka ko mahaifinka ka aurar da shi. Akwai wasu kurakurai da mutane suke yi, sai mutum ya ce in baban shi ya zan babu shi, mahaifiyarsa ba ta aure wani mutum ba, sai ku ta gallaza mu iyayenku. Mutum sai ce wai mahaifiya ta ba ta aure ba. Wallahi tallahi billahi, da ni da dan uwana da mahaifinmu ya zan babu, mahaifiyarmu ita ce ƙaramin mahaifinmu, ƙaramin matan mahaifinmu. Mun ka zauna mun ka ce, "Mama, ki je ki aure." Kuma wallahi ta tsoho lokacin ta ce a muka ce ki aure, shi an mutuncin ki, shi an mutuncin mu, ko ba haka ba? Amma wallahi ko jiya na samu irin wannan case. A jiya ne waya da dakta yana kusa waya da wani bawan Allah cewa ya ce mahaifiyarsa ta rasu. Muna university, a mahaifinsa ya rasu. Sai zo ina ga tun 2000, tun 2004, 2003, 2004 mahaifin shi ya rasu. Sai jiya mahaifiyar ta rasu a satin da cikin satin ga yau kwanan ta 4 da rasuwa. Ya zo bayan ya dawo daga zaman an zaman makoki, ya taho daga suna an zauna, sai zo yana ce shi gaskiya ba su bari mahaifiyarsu ta yi aure. Ni ce da wace hujja? Sha kawai su baban su, tun da dai baban su kaza waye, ko yana ta baban shi kishi. Na ce mai malam, karatu yake, dukkanin mu ɗaliban ilimi ne, wannan abin da ka gan shi ba addini ba ne, ba addini ba ne, wannan ba addini ba ne. To ya gamsu, amma dai bana jin mahaifiyar ta ya aure. Kowane cikin unguwar ga akwai su, sai a ce mace ta cikin gari, na san su da yawa, kuma wasu dalilan na banza ma, dalilai na rashin dalili. A mata ne, abin da mijinsu mai kuɗi ne, sai ya rasu, shi kenan kawai sai 'ya'ya waɗanda kuɗaɗen suke hannunsu sai su zo sai su hure musu kunne, ce wallahi kar ku yi aure, in kun yi aure wallahi wani za ku aura za su zo su ci dukiyar, su ci dukiyar. To kuma kada ka riƙe dukiyar wa shi zai ci dukiyar kuma zai kwana da ita matsayin aure. Kai ba dukiyar kai kake ci, zai haihu da ita kila in tana da sauran haihuwa, sannan ba sa abin da za ta haihuwa ba in tana da sauran haihuwa. Amma sai a riƙe a ce a ka koyi aure, ina ai in kun cinye muku dukiya a bar su wulaƙanci haka nan. A daina yin haka nan, a kyautata ma iyaye. In tana buƙatar aure a mata aure, in tana buƙata, in namiji ne yana buƙatar aure a mara aure. Ce baba wallahi baba nan namu ya cika mutum da babu mutum wallahi kowa ba za ka aure ba. Akan ne gowa suna yi. Aka ce wani tsoho wani dattijo, mahaifiya mata ta zazin babu, ƴaƴansu suka taru suka saya mai jaka da kai kai taki gona. Sai da jaka sai ya sai da jaka yanzu ka zo suka zai wata su mutu ya tafsa musu magana mai ciwo. Ya ce kuma ba ni mutanen banza.
Sai da zaka sai mata. To saboda gaskiyar magana, wannan abubuwa a kiyaye su, sai dai ku ba da shawara in za su yi auren, ba kowa za ku yi ta bi daidai sa'an babanku, kar ta aure ɗan yaro kuma a zo ku ta kallo, wannan bai dace ba. Amma in ta aure wanda yake sa'an babanku, jama'a, babu laifi. Ita ne adam ce, in namiji ne shi ma ɗan adam ne, to bai kamata a ce kun hana su yin aure ba. Allah ta'ala ya samu dace in suna buƙata, amma wanda ba ta buƙata kuma shi kenan. Na'am, to wabil walidaini ihsana yana da cikin kyautata ma iyaye wannan, a ba su abinci, a aurar da su, a ba su magani, a kula da su, a gyara musu wurin zaman su da wurin kwanan su, duk wannan kyautatawa ce ga iyaye. Sai Allah ya ce wa bizil qurba, haka nan su kuma ɗan uwa na kusa, ai ahsinu bil qurba, ku kyautata ma ƴan uwa na kusa. Su ne mutumin da kuke da dangi, Allah ya baka dukiya, Allah ya baka ilimi, Allah ya baka kaza, duk abin da Allah ya taimake ka ka samu na falala, to ka taimaka ma ƴan uwanka na kusa. In ilimi ne Allah ya baka, ɗauko ƴaƴan ƴan uwanka wanda ka san ba su iya karatu, ka ɗauki nauyin karatu su yi karatu, ka taimaka musu. Ai ba kuɗi ɗaya ba ne shine wata falala, eh? Ai falala tana da yawa. Akwai riga, ma'ana riga matsayi da Allah zai baka, kana da wasu in ka sa baki ayi abu za a yi, amma sai wani da yadda zai sa baki a taimaka ma ƴan uwana, amma sai wasu cikin wahala. An ji baka da kosisi, baka da hanya, kana da hanya, taimaka ma ƴan uwanka na kusa. To wannan shi ake kira a taimaka ma ƴan uwa na kusa. In dukiya ce, kaga ba za su gade ka ba, sannan kuma kana mutuwa ƴan uwanka dukiyar ta tashi ta koma nesa gare su, to ka taimaka musu dukiyar nan mana. Wannan kenan. A wabizil qurba wal yatama, marayu. Marayu su alhamdulillah yanzu an mai da hankali saboda kira da ake ta yi, ana taimakawa duk inda marayu suke, saboda abin yana shafar kowa. In babu baka da maraye kai, in kai baka mutu ka ba ƴaƴa ba, dan uwanka ya mutu ya ba ko wancan ko cikin familin ka dai ba a rasa marayu tare da kai. To wannan wutar da take tana ƙona kowa, sai zama ne yanzu an fara kula da ita. Duk masallatai za ka ji ana cewa a taimaka wa marayu, akwai gidauniyar marayu ko unguwa ko ƙungiya, za ka ji ana ta yi abin kuma dan ne ya riga ya bai jin mai in kun kula. To shine abin da ya shahi wannan marayu. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza, ni da mai renon marayi a cikin aljanna haka muke. Wa ashara bisababati wal wusta wa farraja bainahuma shay'a. Haka ana wa kafilul yatimi hakaza fil janna. Bayan suna haka, sababa ita ce wannan, wal wusta ita ce wannan, ya tsanga suna da suna ko a to wannan sababa, ma'ana sababa mai yawan zagi, ko zagin kaza isa ya maka haka, to jan faɗa kenan wannan yatsa. To da wusta ta tsakiya ita ce wannan ta tsakiya. Sai annabi ce da ni da mai renon marayi cikin aljanna haka muke. Bayan ya haka sai ce wa farraja bainahuma sha, sai haka haka muke cikin aljanna, da ni da mai renon marayi haka muke cikin aljanna. To kaga akwai falala ko kusanci, yana nuna kusancin ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin aljanna idan ka kana renon marayi, ka riƙe marayi yadda ya kamata ka riƙe shi, akwai falala sosai. Saboda haka a wani hadisin ma yake cewa daga Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Umama yake cewa man masa ra'sa yatimin, duk wanda ya shahi kan maraye, lam yamsahu illa lillahi, bai shahi kan nan na maraye ba sai dai don Allah, kana lahu bi kulli sha'ratin tamurru alaiha yadahu hasanat. Duk mutumin da ya shahi kan maraye haka ya aza hannu ya kan maraye shahi kai ne, bai shahi kan nan ba sai dai don Allah, don tausaya ma marayan nan. Ba ana tausaya ma yaro ba, dan shahi kai ne ana mai wasa. To ya ce duk mutumin da ya shahi kan maraye a don Allah, duk gashin da ya taba hannu, duk gashin da hannu ne ya bi ta kanshi, za a rubuta mai da kowane gashi guda ɗaya lada. A gani ko? Domin a mutunta marayi mu kuma mu samu lada. Sai yake cewa kaman ahsana ila yatimatin, duk wanda ya kyautata ma marainiya, kaga ta mace ba ce a shahikanta ba ko, Aw yatimin, ko yaro ƙarami, inda wanda yake gurin shi, kuntu ana wa huwa fil jannati ka hataini wa farraqa baina asbu'aihi. Yace ni da shi wanda Allah ya bashi renon maraye gida ne kuma ya riƙe shi ya kyautata mai, namiji ko mace, to muna haka cikin gidan aljanna. To kaga duka waɗanga abubuwa ne ko kuma faɗaitarwa ce, kira ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin a taimaka wa maraye a kyautata mai. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa wal jari zil qurba. To da kuma gaba ta huɗu kenan ko? Muna gaba ta huɗu kenan ko? Cikin wasiya ta huɗu, wal jari zil qurba ay zil qaraba. Mun shi wal okay, to wal yatama ko wal masakin, to da miskini. Wa billahi la tushriku bihi shay'an bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin. To miskini, a da miskini, shi ko miskini shine wato wanda yake a kullum sai ya hita ya nemo, talaka kullum sai ya hita ya tsutuwa ne, shi a miskini, an gane? Kullum sai ya hita ya nemo, Allahumma bara yake yi, Allahumma kaza yake, amma ni shi abinci ne kullum sai ya hita ya nemo, shi ne miskini. A wa yut'imuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira. Ko Allah da ya tashi ya ban mu'minai ko kuma bayan Allah yan aljanna sai yake cewa daga cikin ɗabi'unsu wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, bisa ga suna son abincin nan, amma su ɗauka su ciyar da miskini, wa yatiman, da marayi, wa asira, da kuma wanda yake kamamme yaƙi, kamamme ma'ana wanda yake a ba kamamme ba, wanda a cikin kunci, shi na asir, wanda yake cikin kunci. Allah ya mana jagora. Saboda haka kwaɗayin kwa miskini, miskini yanzu sun yi kowa yawa ko? Miskinai sun yi kowa yawa, amma ya ka tabbata miskine ne utuwa ne wallah. In ka dubi mutum ya gaya ma albashin shi sai ka ai utuwa ne. Kullum da shi da wanda miskini duk ɗaya na. Duk albashin da a 5,000 yanzu ga wani, ga mai mata guda da 'ya'ya biyu, utuwa min na, ko ba haka ba? Naira 5,000 yanzu utuwa min na. Kaga a wata kara da nawa? Naira 150,000 ko? To kutu min kake. Duk wanda albashin shi 150,000 na ɗan kutu min na. A ƙwarai, Allah ya sa mu dace. A yake cewa wala tamal masaki wal jari zil qurba, da ma'abuci wa ko makwabci, wal jari zil qurba, da makwabci na kusa, zil qaraba, dan uwanka na kuma makwabcinka na, ko irin unguwa ta family, gidan family ɗin nan haka, nan gidan wane na, nan gidan wane na, nan gidan wane na, an gane? Aljari zil qurba dama a maƙwabtaka ko kuma a yan uwantaka ko kuma a haƙƙi na zamantakewa, akwai wanda yake da haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku ko zuwa huɗu. Ɗan uwanka na jini musulmi, ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin ɗan uwa na jini, ga haƙƙin kuma ne maƙwabtaka, yana da uku kenan ko? A mutum ba ɗan uwanka ba ne amma makwabcinka ne kuma musulmi na, nawa kenan? Yana da haƙƙi biyu. Mutum makwabcinka ne amma ba musulmi ba ne, yana da me? Yana da haƙƙi guda ɗaya. To duk waɗanda haƙƙoƙi sai an kula da su. Wanda adda haƙƙi uku, to in ka to bayan sadaka ko ka to taimaka mai, to ya bambanta da wanda adda haƙƙi guda ko biyu, suka taimaka mai gwargwado ba. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud a wannan wani ya zo tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin mutum dan uwanka ne ka bashi zakka, ni a hukuncin ka bashi zakka? Sai ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da ai wannan zakka in ka ɗauka ka ba dan uwanka, lada biyu gare ka, ga ladar ɗan uwantaka, ladar zumunci da ka samu, sannan ga ladar zakka da za a baka. Shi yasa an sai hidda zakka ƴan uwa ne ba su sani ba, ba a yin haka nan. Eh, kai ba su kuɗi su ce mai ko asirin su da sai ce bari ƴan iska ai da ma ba su da mutunci, ba su ne biya, ba su kaza, babu ruwanka. Iskancin su daban da suke maka, a hakkin da kuma Allah ya rataya ma kuma daban. In ba haka sai ku taru dukkan ku da kai su dukkan zaman iskan daɗa. Ai kai sun ka iskanci, kai kuma kawa Allah. Allah ya ce kai musu, ka ba su haƙƙin su, ko za su zage ka ba su haƙƙin su, wannan wani abu ne can kawai.
Allah yana cewa ku ba da haƙoƙin da, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ba da haƙoƙin da ake kanku, ku nemi naku gurin Allah. Haƙoƙin da aka faɗa gurin ku, ku ba suwa, ku bi naku gurin Allah ga wannan wanda ya ce maka naka haƙƙi. Amma mutum ya ce ma haƙƙi, kai ma ka ce na shi, to an hohore gaba ɗaya ko duka harka ba ta yi ba. Amma ba shi nashi haƙƙi, ka bi naka wajen Allah. Sai wal jari junubi, ko maƙwabci na abin na kusa, alba'id shine ai alba'id alladhi laysa bainaka wa bainahu qaraba, shine jari junubi, manisancin da babu wani kusanci tsakaninka da shi na jini. Saboda haka shi ake ce ma jari aljari junubi. Daga Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna li jaraini, ina da jari guda biyu, ma'ana makwabta guda biyu. Fa ila ayyuhuma uhdi, zuwa ga wani su ya kamata in ba da kyauta? Qala, sai ce ila aqrabihima min babiki, wanda yake kusa da ƙofarki, wanda ya kusa da gidanki. Ga makwabci can nan ɗaya, biyu, uku, sai ka kira gida uku sannan ka cimma na uku. To wanga na kusa, sannan mai biyu ne, sannan mai biyu ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, wato makwabci na kusa shi ya kamata a ba wannan. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin talib. Bayan Allah, kakko rena ayyuka na kyautatawa, ko da ka haɗu da wani, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, walau an talqa akhaka ko bi wajhin talib, ka sake mai fuska. Amma wani duk inda ya ga ɗan uwa ne, saboda sun samu wata matsala, duk inda ya ga wani makwabci ne kawai sai ya ɗauke kai ne, ko gilgil dare, ko yana cikin fara'a sai ya kawai ya ɓata rai, yanzu ya sha kunu. Bayan haka nan Hausa ma suna cewa ne, shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma. Ko mutum ya zo ya maka shimfiɗa, ka taho daga ƙauye, mutum ya taho daga ƙauye gurinka, sai to ina ina ɗan uwa bin ka gari ta gida alajiwa ne, sai to sai ka ci mai shi da aka mashi da kai watsi yi ka tafi ka zuwa harkokinka. Ba a ce a ya zo ba ka shi ba wani kana ina, wallahi zanen na ka halin audu ko dubo in ka sauka ɗan ɗan ka kabo ha kana yana ta kana ta ruriya ta har ya to ya same ka gida. Ina samun ka in zai same ka ce to wani wallahi ko da yake zai yi ta kaga baka bayar shi hida ba ko, amma wallahi na ji daɗin zuwa gana ka, na ji daɗin ziyarar ka, sai shigo mota mu ta wuri kaza, zan je can daga can a yanko shiga gida ka gaisa da su. Ina shiga ko shi hida ko ruwa baka bashi ba, amma ka ta yi bi ce to wani nan za ka kwana? Eh, ce nan na kwana. Ka to da Allah ni dai zan wuce da wance, da Allah ba shi abinci, sai ka tahiyar ka. Ka dai ta ruriye shi, in ya tashi sai ka zo goma ta arziki sai ka yi, ko kuma ka ci a shigo mota mutum mana inda duk an ka je, inda ka je suka ce wannan dan uwana na da mahaifinsa da nawa uwa ɗaya uba ɗaya, ko da mahaifiyarsa da kakansa da nawa uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya ta jin daɗi kana gwada shi a mutane, kana mutunta shi. To wannan shi ake ce mai shi hida fuska, ya fi shi hida tabarma. Bisa ka zo ka aje shi kwana da kwanaki goganin ka ya kasa samu. Ko za akwai masu yin haka na ba wani ba ne ya zo da Allah ko shi wuri kaza sauke shi, wani kula da abincin shi, amma kai yayi yayi ya ganka ko zai sa a kasa. To ya wani ka shi da wani ba shi abinci, kai ya gane ka, ka gwada mai dan uwa ne kake, ka gwada shi ga jama'a, ka ce shi abin sai ya ƙara girma ya ji daɗi. Mahmud ya taho daga wurin maliki, ka ba shi abinci, ka ba shi kaza, ka ba shi kaza, ka tafi ka asibiti ka ƙyale shi. Yo a wasu ka riƙa cewa wasu ƴan boko alan ko malamai suna da irin wannan. Billahi lazi ko wasu malamai, wani malami zai ko son ka ta gida ne, duk haka nan muke an kaɗan na illa man rahimahullah, da ƴan boko da mallamai da waye duka. In ka samu wani wallahi bai da zumunta, amma za ka samu wani bai karatu ba na boko, bai karatu na addini ba, amma wallahi akwai son zumunta. Mutumin ƙauye bai karatu ba kowane iri, amma shi sai inda ƙarfi ne ƙari iya kai gurin ka, aikin gidanka shine share ƙofar gidanka, shine yi ma kaza, shine kaza. In ka bashi abaci, alhaji ka bari mana, ai ba sai ka bani, ai ni zumunci ya kawo ni. Amma kai kana nan zuciyarka baka ji daɗi ba, shi ko yana ta far'a, yana ta jin daɗi ya to shi mutumin ƙauye ya ce maka ya samu ɗan uwa, ɗan uwa ne na zaune birnin Kebbi.
Na ake kawo mutane, muna ji muna gani, mutane har su ƙare asibiti kakkatai, ba ka zuwa ka leƙa su, daga ƙauyen ku an ka kawo su, ba ka zuwa ka leƙa, a cewa ne ya zan babu. To ina wani abin da kyautatawa? So gaskiya duka haka muke, illa kawai dai illa man rahimallah. Ala kulli halin, sai wasahibul jambi ko sai ke cewa wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya da abin ganga da makwabci, har sai da na zaton cewa makwabci zai gadi makwabci ya zan babu. Ya Rasulullahi, ka kula da makwabcinka, ya Rasulullahi, makwabcinka, ya Rasulullahi, makwabcinka. To kuma makwabci kuma abin da mutane ba su gane, in kuma hango shi fa makwabci da kake gani na kusa gare ka ya ma fi wani ɗan uwanka a zamantakewa. Dan me? Duk matsalar da ta faru gidanka, shi za a fara, shi zai fara kawo ɗauki. Ashe in ba ka zama da shi lafiya da akwai matsala jama'a. Mutum ne da an ce ar gidanka in ɓarawo ne shi zai tare, ila ya zama sanadin rayuwa ta. In wuta ce, shi zai fara kawo ruwa, an gane? In abinci an babu gidanka, shi zai fara aunuwa ya kawo. Amma kuma sai ya zama malam ba ku shiri ba ko magana. To mutane, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara abin da ke tsakaninku na irin wannan. Wasahibul jambi, da kuma wato makwabci, ya ani arrafiqu fi safar, arrafiqu fi safari, cewa ashabul jambi ɗin nan abin ganga abokin tahiya cikin tahiya ko abokin zama cikin tahiya. Kaga cikin mota da malamai sun ce makwabtaka fa abin ganta dai ɗak nata, wato filin ta yawa gare shi. Za ka haɗu da mutum ya ku taɓa sanin babu dangin iya babu na baba, sai mota ta haɗa ku a tasha, za ku na Kano, za ku Lagos, za ku ina, za ku ina, an gane? Ya zama makwabcinka. Ka yi Allah Allah ku rabu lahiya. In kana da ƴan ruwa ka bashi, in kana da wani ka ɗan sai abu ka saya mishi, maganganu masu daɗi ka yi mishi, in yi abin da za a yi mai nasiha ka yi mai nasiha, har Allah ya raba ku. Wannan makwabtaka akwai ta. To shi ne ake cewa makwabci na nesa. Wasu malamai suka ce wannan shine fassarar sa cewa abokin tahiya. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu da anhuma, na Abbas yake cewa wannan shine wa jama'atu, da wasu jama'a, wa Ikrima da Ikrima, wa Qatada da Qatada. Wa qala Ali ibn Abdullah, wa qala Ali wa Abdullah wa Nakhai, su duka suka ce huwa almar'atu takunu ma'ahu ila janbihi, matarsa wadda take tare da shi ita ake nufi cewa sahibul jambi. Wa qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj yake cewa Ibn Zaid da Ibn Zaid, huwa alladhi yashabuka raja'a naf'aka, shine wanda a tare da kai, shi da kullum sai yake ka tafi. Yanzu ga mutum ya zama yana da wani mutum, wani bawan Allah, sai zai zauna tare da kai dai kullum. In ya taso sai ya taho gidanka, ya zauna ƙofar gidanka. Ba kai ka ce ya taho ba, ba aiki ka ɗauke shi ba, ba wani abu, amma shi da yana jin daɗin zama da kai. Ko duk inda kake ci ai wani, ai yaron wani na. To shi abin da yasa yake tare da kai don dai ya san kana da amfani, yana fatan ka amfani shi. Aka ce to shi ne ba dangin iya ba na baba, amma ne kullum yana fatan ka amfani shi, sai ya riƙa zuwa gurin ka. Aha, wa bin sabili ko sai kuma dan hanya. Dan hanya sai aka ce bako, ko suka ce bako shi a dan hanya, ko wasu suka ce a'a, wanda yake akan hanya, ba bakonka ba ne, wanda yake akan hanya shine mutumin da yake kan hanya, guzuri ya yanke mishi. Ku duba jama'a ku gani sanin muhimmancin tahiya da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahiya yanki ce daga azaba. Sai ya zama duk inda Allah ya kawo maganganu irin sai a ce da dan hanya, da dan hanya, dan hanya. Kai mamaki, to wai shi wannan bisa ya kai yana shi? A'a, shi dan adam ba a yadda ya wulaƙanta ba duk inda ya sauka, hallawar ta hala ko ya sauka ko ya tashi, ba yadda ya wulaƙanta ba. An gane? Ba mai sanin haka sai wanda yake tafiye tafiye. Wallahi wanda yake tafiye tafiye yana sanin haka. Ka kai ka yi tafiya, kana bisa hanya, an ɗauke ma kunshinka, ma'ana an sace ma dukiya, ko dukiyarka ta ƙare, ko ka samu asara bisa hanya. Yunwa, zuwa na na farko Sudan, wani cuce ne bisa hanya. Zuwa na na farko, saura na jini 40, sai muna cikin mota sai muka sauka wani gari ana ce shi Alfashir, sai muka je bakin ruwa.
Muka je ya ni kamar aboki da yake ya fahimci ni baƙo ne, sai ɗauke ni kamar abin ganga. Sai muka je, sai ce da Allah yana son ara mai jini 30, yawa jini 30 kuma saura na 10. To bayan Allah nan da ya karɓi jini 30 na ai na gaba abin da zai ba, sai na haɗa shi da mutanen da muke cikin dama, daga ni sai shi ne. Da ƙarshe da yake suna da tsari, sai aka je, da aka je wajen 'yan sanda suka ce a biya wajen 'yan sanda. Aka biya wajen 'yan sanda, aka yi agreement cewa to, ya ce wallahi ba shi da kuɗi ne shi ma kaza da kaza waye waye. Aka ce to mutanen mota su shaida su sa ido kar a rabu bai bani kuɗi na ba. Muna zuwa wata tasha ya zille, ya yi kusa sauka, ya zille ya sauka ya bani da jini 10, ban da ko sisi, kuma ina tafiya gabana ta kai 200 kilometers kayan saka to ka gani. Sannan sau da yawa sai ka nan abu daga Sakkwato nan, ka ga Sakkwato zuwa Kebbi, ni da abokina Malam Abdulhamid muna haɗe shi lokacin mun taho nan Sakkwato, abin ga mai jari, abin ga kuɗin motar mu ya ƙare, sai kayan muka ɗauko da asuba wani yadi, ana duba sallah irin haka, muka ɗauko da asuba, ayi sallah asuba, muka ɗaga muka sai suwa, muka samu kuɗin mota muka iso gida. To in za ka tahe tahe ya ga in mutum ya ce da Allah shi ɗan hanya ne, kai ya ce ɗan hanya ne kaza da kaza, baka san musibar ba. Wani lokaci abincin da zaka ci baka da shi, za ka hanya, ka biya kuɗin mota kan kayi komi, amma wallahi baka da kuɗin abinci. Saboda haka amma yanzu matsalar ta riga ta zama matsala ta yadda babu amnu. Shi yasa Allah ya kawo mana aminci. Ko mata bi ka gani a hanya tsoron shi ake, ba mai sauƙi shi, ba mai taimaka mai. Dan me? Saboda an yi tahi dubu a taimaka ma mutum ya cuci mutane. Allah ya samu dace. To saboda haka a ɗan hanya shi ma, ma'ana matafiyi, yana da haƙƙi. Allah ya yi wasiya a taimaka ma wabni sabili ko sai ne kuma malakat aymanukum. To kun ji a baya gangaro ya zo abin da da muku ta mallaka, bawa, bawan kama bawa kaka ɗauka bawa shi ɗan wahala ɗina wahala ɗin ya kamata a sa shi ya ta yi. To ba wahala ɗaya kamata ka sa bawa ba, bawa na da haƙƙi. Wa ma malakat aymanukum ai almamalik asinu ilaihim, su wanda kuka mallaka ku kyauta musu, ku kyautata musu. A hadisi ya tabbata cewa daga Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa fi maradihi, a cikin rashin lahiyarsa: as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, as-salatu wa ma malakat aymanukum. Bayan Allah, ku kula da sallah, ku kula da abin da dama ku ta mallaka, bayi da Allah ya ba ku, ku kula da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da wannan umarni, yana kula, yana tunasar da bayan Allah ma mu'minai: as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Wani hadisi ma yake cewa waɗanda da kuka gani bayi da Allah ya baku, ƴan uwanku ne, Allah ya sa su a hannunku, saboda haka kar ku tozarta su, kar ku sa su aikin da ba su iya yi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawanka kar ka sa shi aikin da bai iya yi. Sai ce kuma in ka sa shi aikin da bai iya, kama mai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kama mar. Sai ce kuma in kuka aike suka sau muku abinci, to ku ciyar da su daga wannan abinci. Kamar yaya? Sai kasa aka yi maka abinci mai kyau, yaron ka ko bawan ka shi ke shirya maka abinci, kar ka ci ka canye ka ce shi a bashi dumame, ko almajirin gidanka, kar ka ci ka canye ka ce a bashi wani abinci daban, yammai ko kaɗan na daga gare shi wannan abinci. An gane? An samu Abu Zarri radiyallahu anhu ardahu, wata rana ne ci ya ga Abu Zarri da barguna guda biyu, ya ga kuma wato yaronsa, bawansa, shi ma da irin barguna su yassa, irin kwalliyar da ya yi, dressing ɗin da shi yaron bawan nashi ya dressing. Sai wannan ce a'a, ya ce Allah ta malam, ba ka ba shi wasu kalan kaya, kai ka karɓi waɗanga bargo? Wata da ya ce bargo biyu na, sai ba shi guda, ya ɗauki guda, ya haɗa da wata kaya, da wani kaya bai yi ya ke cewa ba to match ko asin da asin da muke cewa da can ƙauye, bai yi asin da asin ba. Sai ya ba shi guda ɗaya, ya ce ka ɗauki ka karɓe bargon nan da aka gare shi, ka haɗa naka sai su yi matching, sai kuma sai ka ba shi ɗan wani. Ya ce a'a, alƙawari ya yi wa Allah. A ya ce abin da ke faruwa, Wata hatsaniya ta haɗa shi da wani wanda uwa ta ko kaka ta baƙan mace ta, ba balarabiya ba ce, ta Afirka ce. Sai ce mai ɗan baƙan mace kawai, haka ya ce mishi. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ji magana, sai ce, "Ah, ya Aba Zarri, ya kai Abu Zarr, a ayyartahu bi ummi, yanzu za ka aibata shi da mahaifiyar shi? Innaka mru'un fika jahiliya, ka gane ka mutum ne wanda har yanzu akwai jahiliya." Sai ce, "Ya Rasulullahi, da shekarun nan nau da girman nan nau?" Ya ce, "Ƙwarai, har yanzu akwai jahilci tare da kai." Sai ce to ya alƙawari a yaronsa, duk abin da ya sa shi zai sa, duk abin da ya sa, duk suturar da ya yi ita zai yi shi, domin ya kori wannan ƙabilanci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori ƙabilanci. Idan ka ga mutum kaka ce mai, ko ka ga yadda Allah ta'ala ya aje mutum, kaka ɗauka kawai shikenan banza ne. Ba banza ba ne. Allah ne ya ga dama ya halicce shi bawa, ko ya halicce shi baki, ko ya halicce shi kaza. Da Allah ya so kai zai halitta a wannan muƙami, shi ko ya halicce shi a naka muƙami. Nawa an kai, nawa an kai, wanda bai da komi ya zama mai komi? Nawa an kai kaga mutum ba shi da asali amma shi ne mai asali, ko ba haka ba? Duk ba ga su nan ba. Mafi yawan mutane yanzu waɗanda suke manyan mutane da kaza da kaza, in ka bi silsila sai ka iske ba ɗiyan kowa na ba. Ko mafi yawan wanda ka wahala, ka ga mutum cikin wahala, ka gani yana ta wahala, in ka bi silsila ya iske ɗan babban mutum nan. Saboda haka ba a aibata mutane, Allah ne. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, ko ba haka ba? Ko ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka babu wani abin yofantawa. In Allah ya ɗaga ka, ya ɗaga ka, sai ka gode ma Allah da bai yi ka shi ba, ya yi ce kai. Allah ya samu dace. Ma malakat aymanukum, da abin da damar ku ta mallaka. Sai ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Allah bai son mutumin da yake wato mai takama, al-mukhtal al-mutakabbir, wal fakhur alladhi yaftakhiru ala an-nasi bi ghairi haqqin takabbur. Ko shi kuma mai takabburanci, mai fakhuranci, shine wanda yake yana mutane alfahari da girman kai, babu wani haƙƙi akan wannan abin. Dan me? Ba ka da haƙƙin da za ka yi min girman kai ko zan maka girman kai. Saboda me? Saboda ni bawa ne na Allah. In dan dukiya nake maka, mu koma farko, in don asali nake maka, da sai Allah ya fidda kai, kai ne cikin gidanmu, ni ne cikin gidanku, ba shi kenan ba? In don dukiya ne, sai Allah ya karɓe ta daga gare ka, ya ba daga gare ni ya baka. Domin me? Ai da Hausa yana cewa kuɗi tsuntsaye ne. Ku duba da kyau jama'a, ko mu mafi yawan muna dangi a ƙauye. In muka koma gidajenmu na ƙauye, asalin masu dukiya yanzu wallahi da ba suna ba. Asali mafi yawa haka abin yake. Asalin masu dukiyar yanzu a gidajensu a ƙauyukan mun koma, da ba su ba ne, da ba noma suke, da noman hura ma suke. Sai sun yi noma a ba su hura su sha su yi gaba, ba biyan su za a yi ba, hurar dai su kai gare ta, su ci baƙin ba ne, su cika cikin su da hura su yi gaba. Allah to kuma yanzu ne masu kuɗi. Saboda me? Abin tsarin Allah ne. Saboda haka in ka ga ƴaƴanka ko ka cikin wahala, ka ɗauka haka nan za ta zama. Ta yiwu ƴaƴanka su zauna cikin wahala kai yanzu in kana da shi, ta yiwu yanzu baka da shi ƴaƴanka su zauna cikin akwai. Allah ya samu dace. Saboda haka babu takama. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene ake ce ma a ganganga girman kai. Yace shi ne raina mutane da watsi da gaskiya. Ranmu mutane magana yana kallon mutane sama sama da kuma mai an waɗa ne gaskiya yi watsi da ita, shi ne girman kai kawai. Sai kawo wani hadisi na ƙarshe, inna Allah la yanzuru, ko la yanzuru Allah yawmal qiyamati man jarra sawbahu khuyala. Duk wanda tuwayen su suke ja ƙasa, yana jan sutura ce ga ƙasa saboda girman kai, yana ganin shi wani na ko yana take wando ne, yana take riga ta, yana sakin kaya, to Allah bai dubi ne ran tashi alƙiyama. Allah bai dubin mutumin da yake wannan saboda girman kai. Allah ta'ala alam. Sai Allah ya ce allazina yabkhaluna, su ne masu ruwa, ko wa ya'muruna nasu bil bukhli, kuma suna umarnin mutane da ruwa.
Shi ga alaji talaka fa yanzu wala ɗan iska ne. Alaji masu kuɗi kenan an zauna da manyan 'yan siyasa an zauna. Talaka sai in ya gane shi talaka ne fa. Ai wannan mutanen da kake gani kamar su ɗaya cikin yawan da ka gansu, alaji ka ƙyale cikin wahalar da ka gansu. Gidan masu kuɗi kenan ko Allah ya ba su, amma talaka na cikin wahala. In sun zo wajen tausaya musu, an samu wani mai taimaka sai a ce alaji kai fa irin yadda kake ba a wa talaka haka nan fa. Eh, talaka bari shi sai ya sha wahala, ko kuma a zo talakan a sashi aiki, kuɗin shi da za a biya sai a riƙe a riƙe mai waɗala da ƙyar, sai ya ci bone ya ga bone a ɗan hinta mai. Leburori sun sani akwai mutanen da in kai musu aiki, wallahi tallahi bone ya ci ka, wallahi bone ya ci ka, ba zai biya ka cikin hakkin ka cikin abin gaba cikin jin daɗi ba, sai ya nakasa ka, sai ka wahala har dare ya kai dare za a kai abinci gidanka baka samu ka kai ba, shi ba ruwansa wallah. Sai ce a to ba aiki na haka ba. Saboda haka ba a ruwa bayan Allah. Allazina yabkhaluna, su ne masu ruwa, wa ya'muruna an-nas bil bukhl, suna umarnin mutane da ruwa, kuma kai ba ka basuwa kuma ka hana a basuwa. Wa yaktumuna ma atahum Allah min fadli, suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falala. In ka ce wasu malamai suka ce Yahudu ake magana saboda su suna da wannan ɗabi'a kuma sun ɓoye siffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bayyana cikin littafin, sun karanta sun sai suka ɓoye, kaga sun yi ruwa. To ba su ɓoye ba. Al'ibra bi umumin lafzi la bi khusus sabab, wannan ana kulawa da lafazin gaba ɗaya. Allazina yaktumuna ko abin da yabkaluna wa yaktumuna ma atahum Allah min fadli, allazina yabkaluna wa ya'muruna an-nas bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allah, suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falala. Da mutum ya gudu amma bai so a sani, sai ya ɓoye, bai so a gane yana da don ya taimaka ma wanda a kusa da shi. In ka ji dukiya ha dukiya, amma kullum ka gane cikin yan tsumma yana ta abin ga koyon kurwa, wai mu kawai sai a ce koyon kurwa ake ba. Allah ne da ya rasu, Allah ya gafarta mishi, mai kuɗi ne amma wallahi ba ka ganewa mai kuɗi ne ko ba ruwa ga rawa illa shi haka Allah shi dai kuɗi ne mai son abin ga bayyana su, Allah ya gafarta mishi. To ire-iren wannan in Allah ya ba ku dukiya jama'a, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. In Allah ya baka ni'ima ma ni'ima a san akwai ta gare ka, kana da kuɗi, kana da kuɗi, yi sutura mai kyau, ci abinci mai kyau, gina gida mai kyau, amma ka taimaki talakawa su za su samu su taba. An gane, hau mota mai kyau amma ka yi ka taimaki talakawa. Shekaran jiya ɗan uwana kira ya ce da Allah gida zai sai, ya ci cikin gida 1.7 biliyan, ɗan yaya nana 1.7 biliyan, da Allah bai saba ma Allah ba iya sai gidan nan. Ya ce wallahi wallahi naira biliyan 1 naira miliyan 700. Su saboda haka na ce ne wallahi babu komi alaji, ya ce naira biliyan 1 da miliyan 700. Makoci babu komi sai dan uwa da ni da uba ne, uban mu guda, don ka gana haka. Ya ƙaramin kanan uba ne, duk inda jidali yake ana tura da inje. A ba mu komi mana yana abin da yakan sayi ya shiga, in ya taɓa shiga wani lokaci sai da abi ne yana harkar kasuwa. Bari ya muku wani abu, abin da ke sa ana kiran mu ma wani lokaci za a kira ka ya sha da kai wannan sa'an zama kar buƙata. In kana da buƙata wallahi ba su kiran ka, ba su kira ka ba wallahi, sai dai su kira wani, ba za su gaya maka ba ma. Ha wanga daga gani shi abin asiri gare ka. Eh, amma in ka ce kana yi musu magana, a yana nashi ƙoƙari duk wata yana haɗa mu ƙanan uwayen shi har wanda suka rasu yana ba mu naira 10,000 10,000 wata, Allah sai ya ba mu. Ya yi ƙoƙari akwai wani ko eh Allah ya sauke, Allah ya sauke. Ala kulli halin Allah yake cewa wa atna lil kafirina azaban muhina, mun tanadin azaba ta wulaƙanci ga kafirai. A da yake yau akwai tambayoyi masu yawa, ina ganin ya kamata mu kwana, amma akwai ba mu kai wurin kwana ba mana. Ci gaba wallazina ce muna da aya biyar laƙanna.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
To Allah ya ce wallazina kuma su ne yunfiquna suke ciyar da amwalahum dukiyoyin su ri'a annashi dan ɗaya mutane su gani ba don Allah ba. Wala yu'minuna billahi ba su yi imani da Allah wala bil yawmil akhir ko ba su yi don ranar tashi alƙiyama. Wa man yakunu shaytanu lahu qarina duk wanda shi ya zama shine abokin shi haɗe da shi duk shawara tare ake ka sa lahu qarina to tir da wannan aboki ya zama shi shi abokinka. Wa ma za alaihim ne zai rage su law amanu billahi da sun imani da Allah wal yawmil akhir sun imani da ranar ƙarshe wa anfaqu sun ciyar mimma razaqahumullahu daga abin da Allah ya arzita su me zai shafi me zai rage su? Wa kana Allahu bihim alima kuma Allah ya kasance wato masani ne dangane da su. Allah ya san duk abin da suke ciki. Saboda haka a nan an jawo abin ga shi ma talaka ya faɗo talaka shi ma akwai mai girman kai ko to talaka mai girman kai. Amma wallahi mutane za ku sha mamaki yadda mutane suke da danginsu, za ku sha mamaki wallahi. Ni wallahi wanda da gani ina da ire-iren shi ni ne yanzu ke tambaya ta wane akwai wani ni na kai shi makaranta da kaina, baban shi ya kai shi Kano, ni ɗauki nauyin karatu ne, miloniya ne. Na rantse da Allah zai shigo sau 10 gare ga wallahi ba zai zo ya same ni ba, ba zai gaishe ni ba, ko kira na ba zai ba. Da ni da uba ne uban mu guda ni na ɗauki nauyin karatu ne, na taɓa ni na koya mai kasuwar ma. Na taɓa kai mahaifiyata umra za tana umra ba ta samu zuwa ba, shi ce kuɗin umrarta da aka yi refunding. Eh, ko da kowa wani abu mana. Sannan akwai masu kirki suna nan wanda ba ko kuɗin gare su amma suna nan. Saboda haka bayan Allah irin waɗannan abubuwa suna nan cike cike cikin al'ummar musulmi. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. A nan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Ta abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙonka abin da muka faɗi daidai ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure ka gafarta mana. Ya Allah wannan bayi naka sun zo sauraron littafin ka da sunnan annabin ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala suna da bukatu daban-daban a gurin ka, Allah ka biya mu kowa bukatu ta alkhairi. Ya Allah bukatun alkhairi ka biya mana. Allah abin da sabanin haka nan kamar shi alkhairi ka biya mana. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ɗan kasuwa daga cikin su Allah tabaraka wa ta'ala ka haɓaka jarin su, ka sa albarka wannan jari, ka tsare musu dukiyoyin su, ka sa riba cikin kasuwancin su. Ya Allah muna roƙonka ma'aikatan gwamnati Allah ka tsare musu aikin su, ka sa albarka aikin wanda ka ba su, abin da ka ba su cikin Allah ka sa albarka, ka tsare musu mukaman su. Allah muna roƙonka retirees Allah tabaraka wa ta'ala ka buɗe musu sabon shafi na rayuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ka sa albarka a rayuwarsu, ka buɗe musu ƙofofi na arziki wanda baka taɓa ba su ba ka ba su ya Allah. Ya Allah muna roƙonka 'yan siyasa Allah tabaraka wa ta'ala ka taimake su, Allah ka taimake su, ka taimake su wajen taimakon addininka, wajen haƙƙi gaskiya da adalci, ka raba su da zalunci da ƙeta da hasada. Allah ka raba su da cuta ma mutane. Allah tabaraka wa ta'ala ka taimake su wannan jagoranci don musu jagoranci ne har zuwa aljanna. Ya Allah muna roƙonka sauran matasa masu karatu Allah ka taimake su, Allah karatun nan ka sa su gama lafiya, ka ba su result mai kyau. Ya Allah masu neman aiki matasa ka ba su aiki kuma ka ba su mata na gari. Allah ka ba su abin yi, ka ba su gidaje, Allah ka ba su dukiyoyi masu yawa masu albarka. Ya Allah muna roƙonka Allah wanda suke son haihuwa ka ba su haihuwa, ɗaya da ka ba mu ka shirya mana suka sa musu albarka, wanda baka ba su ka ba su masu albarka. Ya Allah Wannan azumi da muke yi, mun zo kusan ƙarshe. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu gama wannan azumi lafiya. Allah ka gwada mana ƙarshen shi lafiya. Allah ka haɗa mu da Lailatul Qadri, ka karɓa ayyukanmu da addu'o'inmu da buƙatunmu, ka biya muna a ciki, ya Allah. Ya Allah, abin da kake raba na budget cikin wannan dare, Allah ka yanka mana rabo mai yawa mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, abin da ya haddabi ƙasar nan tamu, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka magance mana azzalumai. Allah, wanda suke hannun yan bandit da sauran azzalumai, Allah ka sako su zuwa ga iyalansu salimi na ganimin, ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka aljannar firdaus, muna roƙonka tsari da wutar ya Allah. Allah ka ba mu aljannar firdaus, ka tsare mu daga wuta ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.